Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 14. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta miƙa wa Ruma hannu. Da kallo Ruma take binta na mamakin kalamanta, don ta rasa inda za ta saka su su zauna a cikin ƙwaƙwalwarta. Bata gane ko da jimla ɗaya daga cikin abin da Anti Lubaba ta faɗa ba. Ta sa labule ta rufe kalamanta ne ta yadda Ruman ba za ta fahimci komai ba. Kuma wannan labulen idan ba ita ta buɗe kayanta ba, babu wanda ya isa ya buɗe mata shi. Kallon da Ruma take mata ne sa ta ce, "Ruma, kada ki damu kanki da tunani, dan ba za ki taɓa gano inda na dusa ba. Kama hannuna ki miƙe na raka ki ki koma ɗakin ki." Ruma ta kama hannunta ta miƙe, a hankali suka fara takawa. Ma'aikatan asibitin suna bin su da kallon mamaki don ganin yadda dakta ta canza akan wannan mara lafiyar tata. A dokar ta bata duba mara lafiya sau biyu idan ba jikin mara lafiyar nata ne ya tsanani ba. Amma wannan mara lafiyar sun lura ta daban ce a wajen dakta saboda irin kulawar da take bata. Wasunsu ma suna cewa ko ‘yar uwarta ce. Hannun Ruma na cikin na Anti Lubaba suna tafiya a hankali. Lokaci-lokaci Anti Lubaba take sakin murmushi. Ruma ta bi ta da kallo tana mamakin irin farin cikin da Anti Lubaban take ciki. A cikin zuciya Anti Lubaba ta ce, "Allah amin, amin ya Allah. Allah ka tabbatar min da zato na ya zama gaskiya." A fili kuma ta ce, "Ruma, za ki ga gata a rayuwarki. Rayuwarki za ta haskaka insha Allahu." Ruma ta murmusa ta ce, "Anti, ai babu wani gatan da ba ku yi min ba. Allah dai ya saka muku da alkhairi. Amin," anti ta amsa. A hankali suka dinga tafiya har suka isa ɗakin da Ruma take kwance. Da sallama suka murɗa handil ɗin ƙofar suka shiga. Murmushi momi ta ce, "Kin ga yanzu dama nake da shirin fita na duba ki, na ji shiru. Ashe a wajen dakta kike." Anti Lubaba ta ce, "Wallahi ta ɗan motsa ƙafarta ne. Tunda yanzu jikin da ɗan sauƙi, sai ta fara ɗan taka tafiya ko da zuwa harabar cikin gida ne don ƙofofin jijiyoyinta su warware. Saboda zaman waje ɗayan da ta yi na tsawon wani lokaci." Momi ta ce, "To insha Allahu za a kula." Momi ta ƙara faɗin ta ɗan huta sai su tafi, dan an kwashe duka kayan. Su Ruma Sa'u ma ba su daɗe da tafiya da wasu kayan ba. Dakta ta ce, "Ai tare ma za mu tafi saboda na ga gidan. Zan dinga zuwa ina duba ta lokaci-lokaci ina ganin yanayin jikin nata." A motar dakta Momi da Ruma suka tafi. Har gida ta kai su ta ga gidan. Dukkaninsu ba su ji daɗin rabuwa da juna ba, saboda sabo mugun abu ne, yana da daɗi, amma da ciwo ranar rabuwa. Momi ta ci gaba da bawa Ruma kulawa har cikinta ya kai wata 8. Lokaci-lokaci dakta takan shiga ta duba ta, wani lokacin daga wajen aiki ma take wucewa. Lokacin haihuwar Ruma yana ta karatowa, yayin da Momi sai siyayya take ba ji ba gani. Ta ɓangaren Yaya Habib ma duk wani abin da ya siya wa Ruma Sa'u, ita ma Ruma sai ya siya mata. Gata sosai ake nuna wa Ruma. Ko wacce za ta haifo ɗan da yake da uba, iyakacin gatan da za ta samu kenan. Anti Lubaba ta jira ta ji kiran mai martaba akan maganar da suka yi na Yarima, amma ta ji shiru. Hakan ya sa ta kira mai martaba ta tuna masa. Mai martaba yana sane, ba mantawa yi ba. Kawai baya son takurawa Yariman ne shi yasa. Amma babu yadda ya iya da takurawar da Anti Lubaba take masa. Dole ya aika aka kira masa Yarima. Yarima yana jin kiran mahaifinsa ya san kwanan zancen. Gabansa ya hau faɗuwa. Bai san ta yadda zai yi wa mahaifinsa wannan magana mai nauyin gaske ba. Mai martaba ya dubi Yarima cikin sanyin murya da tausasa lafazi ya ce, "Magajin gari, kai nake sauraro. Sama da wata 2 da zancen da muka yi da kai, har yau ban ji wata amsa ba. Magajin gari, ka yi wa girman Allah, kada ka bani wani uzuri, ka faɗa min abin da yake damunka." Nan take idon Yarima ya canza launi, daga fari suka kaɗa suka yi ja, farar fatarsa ta dawo jajawur, gashin jikinsa suka mimmiƙe. Mai martaba ya tsira masa ido kawai yana mamakin girman lamarin da har zai sa Yarima ya shiga cikin wannan yanayin. Bai yi aune ba ya jiyo sautin muryar Yarima yana faɗin. "Abba, ban taɓa tunanin akwai wannan lamarin a cikin ƙaddarar rayuwata ba. Wannan lamarin da kake son ji shine musabbabin faruwar matsalata. Watannin baya da suka wuce, ina zaune babu abin da nake yi. Ina cikin damuwa Jidda ba ta gari. Na ɗauki wayata na kira Anti Lubaba akan ta turo min Abbas da Asim, za mu fita outing na zagaya da su." Numfashi Yarima ya tsaya ya ja, saboda yakan ɗauki lokaci bai yi magana mai tsayi kamar haka ba. Mai martaba ya yi shiru ya zuba masa ido yana sauraron sa. Yarima ya kai kusan minti 2 kafin ya sake buɗe baki ya ce, "Cikin ƙaramin lokaci Anti Lubaba ta aiko min da su, saboda a ranar weekend ne, Sunday ce ba makaranta. Ina jin daɗin zama da yaran. Ko da ban buɗe baki na yi magana ba, kallon su kawai yakan sa na ji nishaɗi.
Abbas ne da yake ya fi Asim wayo ya matsa mu fita a daidai wannan lokacin. Da farko na bari ne sai zan mai da su gida sannan za mu fita na kai su inda suke so. Amma matsawar da Abbas ya yi min ne yasa na amince muka fita a daidai wannan lokacin. Ban fita tare da bodyguards ko dogarai ba saboda yadda suke takura min, ni kuma bana son takura. Muna cikin tafiya ban ankara ba kawai sai gani ne motoci sun zagaye mu ta ko'ina. Suka fito hannayensu ɗauke da bindiga, suka sa mana a kai, suka buƙaci na fito daga cikin motata. Ban yi niyyar fita ba saboda yadda su Asim suka razana. Amma suka sanar da ni akan idan na ƙi fitowa ko na yi ƙoƙarin aikata wani abin, za su kashe yaran da nake tare da su. Babu yanda na iya, saboda duk wani yunƙuri da zan yi dama nake ba su ta cutar da su. A lokacin suka yi kidnapping ɗinmu, suka rufe mana ido, ban san inda muka nufa ba. Ni dai zan iya cewa mun yi tafiya mai nisan aƙalla awa ɗaya kafin muka isa inda za mu je. Alama na ji na tabbatar cewa mun bar cikin gari mun nufi daji. Abbas da Asim suka kankame ni cikin tsoro da razani. A bakin wani gida muka tsaya wanda ba zan iya faɗan yanayinsa ba, aka shigar da mu cikin gidan. Sai da muka shiga gidan sannan suka buɗe min idanuwana. Gida ne mai kyau sosai wanda ba za ka taɓa tunanin za a ƙera gida a daji haka ba. Wani ɗaki suka sa mu a ciki mai ɗan girma amma ba sosai ba. Da gado da duk wani abin da za a buƙata a ciki, sai wata ƙofa a cikin ɗakin da na fahimci ƙofar toilet ce. Yarima ya rufe ido ya ci gaba da tariyo abin da ya faru a cikin kansa kamar a lokacin yake faruwa. Asim ne ya matsa jikin Yarima. Cikin tsoro yana kuka ya ce, "Uncle, tsoro nake ji." Yarima ya shafa kansa yana son kwantar masa da hankali ya ce, "Kar ka ji tsoro Asim, yanzu za mu koma gida." Ka yi alkawari? Asim ya tambaya. Yarima ya ja hancinsa ya ce, "Eh, na yi alkawari." Abbas ya dubi Yarima da alamunsa yana cike da tsoro ya ce, "Uncle, su waye wa'annan mutanen?" Shiru Yarima ya yi saboda bai san amsar da zai ba wa Abbas ba, saboda shi kanshi bai san su waye wa'annan mutanen ba. Bai san me suke so ba, bai kuma san me suke nufi da su ba. Shirin da Yarima ya yi ya sa Abbas ya jeho masa wata tambayar ya ce, "Uncle, kashe mu za su yi?" Yarima ya girgiza masa kai yana mamakin wayo irin na Abbas. Kwanciya Asim ya yi a jikin Yarima, a haka bacci ya ɗauke shi. Shi kuma Abbas ya jingina kansa a jikin ƙafarsa. A haka sai Yarima suka kwana ba tare da wani ya ƙara shigowa ba. Cikin dare Asim ya tashi yana kukan yunwa saboda rabansa abinci tun abincin rana. Kuka yake yi yana kiran mamansa. Yarima yana ta lallashinsa amma far ya ƙi yin shiru. Ya kai kusan minti 10 yana kuka har ya tashi Abbas daga nashi baccin. Ƙofar aka buɗe cikin zafin rai. Wani jibgegen ƙato ne fuskarsa sanye da mask ya fara magana yana faɗin, "Wa yake cika mana kunne ne a cikin daren nan?" Jin murya wannan mutumin ne sa Asim ya ƙara ƙanƙame Yarima cikin tsoro. Daurewa kawai Yarima yake yi, don ji yake yi kamar ya tashi ya kashe wannan mutumin. A hasale ya ce, yunwa yake ji shi yasa yake kuka. A zafafa mutumin ya juya cikin tsawa yake tambayar, ya aka yi ba a kawo musu abinci ba? Yaran suka shiga bashi haƙuri. Ya ce to ai gaggawa kawo musu abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fito da abincin aka kai musu. Tsoro ya hana su ci wani abin kirki, Yarima kam dama ko taɓawa bai yi ba. Suna a haka har asuba ta yi, shi dai Yarima ko rintsa bai ba. Kawai ya saka Asim da Abbas a gaba yana kallon su cikin tausayawa. Daga inda yake yana jiyo muryoyinsu suna ta taɗi suna dariya. Jin an fara kiran sallah asuba ya sa Yarima ya miƙe. Ya je ya buɗe ƙofar ɗakin nan da yake tunanin toilet ne. Toilet ɗin kuwa ya gani, ya shiga ya ɗauro alwala. Kasancewar bai san ina ne gabas ba, sai ya fuskanci idda zuciyarsa ta fi karkata ya gabatar da sallah. Yana idarwa ya ci gaba da addu'ar Allah ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan miyagun mutanen. Da safe aka zo aka kawo musu abinci, nan ma yaran ne kawai suka ci, shi ko taɓawa bai yi ba. Asim ya fara kuka sosai, da ƙyar Yarima ya samu ya rarrashe shi ya yi shiru. Yarima ya kasa kunnuwansa yana jiyo taɗin da suke yi daga falo. Ɗaya daga ciki ya jiyo muryarsa yana faɗin, "Oga, yarinyar nan har yanzu ta ƙi ba da haɗin kai fa." Ogan nasu ya ce, "Yanzu ba haɗin kanta za mu nema ba, saboda yarinyar na da bala'in taurin kai. Afka mata zan yi. Zuwa jimawa idan na gama kowannen ku sai ya kwashi rabansa daga baya." Dukkaninsu suka kwashe da dariya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Amma oga, idan wani abu ya faru da ita fa ko kuma ta mutu, hakan ba zai kawo mana matsala ba?" Ogan nasu ya ce, "Ai ba yau muka fara wannan ba, kuma ina ruwanmu ko da wani abin ya faru da ita. Mu dai za mu karɓi kuɗinmu, za kuma mu tura musu ita ko a raye ko a mace."
Zuwa jimawa zan shiga wajenta. Yarima yana zaune yana jiyo su. Lokaci guda ya tsinci kansa da tsantsar tausayin wannan yarinyar. Domin a rayuwarsa babu abin da ya ƙi jini, ya ji ko ya gani, irin a ce za a keta wa yarinya haddinta, da santa ko kuma akasin haka. Hakan ya sa ya tsinci kansa cikin kunci mara misaltuwa. Ko da labari ya ji cewa an yi wa yarinya fyaɗe ko an lalata mata rayuwa, zuciyarsa takan wuni cikin ƙuna. Miƙewa ya ɗauro alwala ya fara gabatar da walha. Yana idarwa ya fara roƙon Allah akan ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan miyagun mutanen. Sannan ya ɗora da yi wa wannan yarinya addu'a wanda bai taɓa ganin ta ba. Amma ya tsinci kansa da tausayinta. Addu'a yake yi don Allah ya sauƙaƙa mata lamuranta su zo mata da sauƙi. Allah ya canza mata wannan ƙaddarar ta afkawa tarkon waɗannan mutanen. Ya canza ra'ayinsu a kanta. Abin da suke son aikata mata ya kawo mata sauƙi. Bai tashi daga inda ya sallah ba ya ci gaba da addu'o'insa har rana ta fara yi. Har aka yi azahar yana jin su, babu wanda ya tashi daga cikinsu, hirarsu kawai suka ci gaba da yi. Daga cikin zancen nasu ya tsinkayo muryar ogan nasu yana faɗin, "Bari na shiga wajen yarinyar nan yanzu, kada wanda ya yi disturbing ɗina a cikin ku. Idan na gama zan sanar da ku, mai buƙata sai ya shiga shi ma." Su duka suka amsa da to, suka sheƙe da wata matsiyaciyar dariya. Lokaci guda Yarima ya tsinci kansa da mummunar faɗuwar gaba, cike da tausayin wannan yarinya wacce ake shirin zalunta. Haka ya koma ya tsinci kansa da fargabar abin da zai faru. Tsintar kansa yayi da ya mata addu'ar kariya daga wannan zaluncin da ake shirin aikata mata. Da sauri ta ɗago jin an taɓa ƙofar, gabanta ya ci gaba da tsananta faɗuwa. Ɗuf ya ja ya tsaya sakamakon duhun da yake gani a cikin ɗakin. Duhu ne dinɗim, ko da tafin hannunka ba za ka iya gani ba. Kira ya ƙwala wa ɗaya daga cikin yaran nasa ya zo da sauri. "Shiga ka kunna min ƙwan cikin ɗakin nan," ogan ya umarce shi. Da sauri ya bi umarnin ogan nasa. Ya shiga ciki ya nufi wajen da ya san makunnin ƙwan yake, amma me, shafawa ya ji wajen wayan. Daga wajen da yake tsaye ya ce, "Oga, ban ji komai ba fa." Ogan cikin zafi ya ce, "Wani irin zancen banza ne wannan? Kamar ya baka ga komai ba? Shi makunnin guduwa zai yi?" "Allah da gaske oga, babu komai a wajen nan." Tsaki ya ja ya ƙarasa cikin ɗakin. Daidai wajen da ya san makunnin yake kai hannunsa da niyyar ya kunna, amma shi ma ga mamakinsa ya shafa ya ji bai ji komai ba. Tunani yake ko ba daidai wajen ba ne, sakamakon duhun da yake ɗakin. Don haka ya umarci yaron nasa akan ya dudduba wani wajen. Haka suka bi kaf jikin garin ɗakin suna lalubawa, amma ba su ji komai ba. Rumaisa tana gefe ta takure a waje ɗaya, duk abin da suke yi tana kallon su tar. Har suka yi suka gama tana kallon su, suka fara neman hanyar fita. Da ƙyar suka samu hanyar da za ta sada su da waje. Torchlight ya ɗauko ya nufi ɗakin. Shigar sa ya daidai da ɗaukewar hasken torchlight ɗin. Mamaki ne sosai ya kama shi, lokaci ɗaya tunaninsa ya kawo masa akwai wani abin, tunda ya san yarinyar ‘yan biyu ce. Da muryarsa mai cike da kuwa da zafi ya fara magana da kurari, wanda ya sa cikin Rumaisa ya ɗori ruwa, nan take ta ƙara takurewa waje ɗaya. Ganin ya yi iya kurarin da zai yi amma ba ta da niyyar fitowa ko ta haska ɗakin, ya sa ya fice. Yarima kuwa ya kasa kunnuwa yana son jiyo abin da zai faru. Bai yi aune ba ko ya ji muryar ogan yana faɗin duka yaran su biyo shi ɗakin. Jikinsa ne ya wani irin sanyi sakamakon kalaman ogan nasu da ya jiyo. Su duka suka bi shi suka shiga cikin ɗakin. Ya umarce su akan kada wanda ya damu da duhun da yake cikin ɗakin. Su yi ta lalube, idan sun ji ta kawai su kamo masa ita. Sun daɗe a cikin ɗakin babu wanda ya samo ta. Har suna shirin fita wani daga cikinsu ya cafko ta. Ƙara ta saka wanda ya karaɗe gidan gabaki ɗaya. Yarima ya rintse idanuwansa yana jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa. Kama ta yi daidai da dawowar hasken cikin ɗakin. Ogan ya umarci a fitar da ita waje, saboda in tana cikin ɗakin bai san abin da zai biyo baya ba. Falon da suke zama suka fito da ita, yayin da suka yi wurgi da ita kamar takarda. Ai kuwa ta faɗa akan hannunta, cikin azaba ta saki wata iriyar ƙara, wanda ya sa Yarima buɗe idanuwansa jin muryarta a kusa. Da sauri ya tashi ya nufo ƙofa ya murɗa handle ɗin ƙofar, amma ya ji an saka mata lock. Ogan ya zauna yana duban ta cikin ɓacin rai da baƙin cikin abin da ta yi musu. Ya ce, "Ki har mu za ki raina wa hankali? Mu za ki rufe wa ido? Tun kafin a haife ki a duniya nake wannan harkar, har yau ban taɓa cin karo da wanda ya raina min hankali ba kamar ki. Amma yanzu nan za ki girbi abin da kika shuka. Yanzu zan yi raping ɗinki, kuma na sa kowanne daga cikin yarana shi ma ya raping ɗinki. Kin ga sai mu huce haushin raina mana hankali da kika yi." Ran Ruma ya ɓaci sosai. A hasale ta ce, "Na ga alama ga baki ɗayan ku jakuna ne. Shi kuma jaki dole sai an gwada masa hali irin nasa na jakuna sannan yake ɗaukar darasi."
A fusace ɗaya daga cikin su yayi kanta. Babu wanda ya ga zuwansa, kawai sai gani suka yi maciji ya fasa kai ya nufi wannan mutumin. Ya juya da gudu yana kwala ihu. Hatta sauran mutanen da suke cikin ɗakin sai da suka razana. Masu ƙarfin halin cikinsu ne suka yi kan macijin da niyyar su kashe shi. Lokaci guda shi ma ya juyo kansu. Gabaki ɗayansu suka yi kukan kura suka nufe shi. Basu ankara ba suka ga macizan sun ƙara yawa. Kowanne ya fasa kai yana ta kai sara. Juyawa suka yi suka ɗebo makamansu suka shiga kai wa macizan sara. Sai dai duk macijin da suka kai wa sara sai su ga ya ɓace ya sake ɓullowa a wani gurin. Ganin wankin hula yana nema ya kai su dare ya sa suka ja baya. Ganin haka ya sa su ma macizan suka ja da baya. Jikin Rumaisa suka je suka sa ta a tsakiya suka zame mata garkuwa. Tsawon lokaci suka ɗauka a haka suna ta kallon abin al'ajabi. Ba su taɓa cin karo da wani abu makamancin haka ba. Shi kuwa ogan tsayawa yana kallon Rumaisa cike da takaici. Tunani yake na irin hukuncin da ya kamata ya yi mata. Wucewa ya bar wajen yana saƙa da warwara a cikin ransa. Daga inda Yarima yake yana jiyo duk abin da yake faruwa, amma bai gane yanayin da suke ciki ba, hayaniya kawai yake ta ji. Suna zaune a haka har yamma ta yi. Asim ya yi kuka har ya gaji ya bacci, don yunwa yake ji sosai. Abbas ma hawaye ne kawai yake fitowa daga cikin idonsa. Yarima kuwa ya ci da tausayin ƙananan yaran da ba su ji ba ba su gani ba, ake ta gana musu wannan azabar. Ta wani ɓangaren kuma hankalinsa yana kan mutanen da suke falo. Zuciyarsa tana son sanin halin da baiwa Allah nan take ciki. Sai magariba kafin ogan nasu ya dawo don ya fita wani aiki ne. Ya same su a inda ya bar su. Zazzaɓi har ya rufe Asim saboda kukan da ya daɗe yana yi. Sai numfashi yake fitarwa mai zafi. Yarima ne ya miƙe ya fara bugun ƙofar da ƙarfi kamar zai ɓallata. Babu wanda ya kula shi. Ogansu yana dawowa ya ci karo da bugun ƙofar Yarima. Umarni ya bayar akan a buɗe ƙofar. Ana buɗewa Yarima ya fito a hasale yayi kan ogan nasu cikin zafin rai. Da sauri suka tattare shi. Ogan ya kalle shi ya furzar da iska. Mutanen da ya kidnapping wannan karan suna bashi ciwon kai. Dubansa ya kai kan Ruma wacce habbaci ya fara ɗaukar ta a zaune. Murmushi ya yi sakamakon wani tunani da ya zo masa cikin rai. Ya dubi Yarima da mutanen da suke riƙe da shi yana ta ƙoƙarin ƙwacewa. Alamu ya yi musu akan su sake shi. Babu musu suka sake shi. Yarima ya sake yin kansa ya ci kwalar rigarsa. Cikin zafin rai ya fara faɗin, "Me kuke nema a gunmu? Kun ajiye yara kuna ta gana musu azaba." Ba tare da oga ya amsa masa bai ciro bindiga ya saita kan Yarima. Ko gezau Yarima bai yi ba, bai kuma yi alamun zai sake shi ba. Idanuwansa suna cike da tsantsar tsana da fushi, don haka bai damu da riƙe bindigar da ya yi ba. Ƙara sai ta bindiga ya yi akan Yarima ya juya ya dubi Ruma. Cikin ba da umarni ya ce wa Yarima, "Kalli can." Yarima bai juya ya kalli can ɗin ba kamar yadda ya umarta. A zuciya ya kai masa naushin da sai da ya sa bakinsa ya fashe. Bindigar da take hannunsa ta faɗi. Kusan a tare yaran suka fito da bindigunsu suka saita Yarima. Yarima bai ji tsoro ba, zuciyarsa kuma bata karye ba. Dan a lokacin zuciyarsa ta fasa kawai take yi. Ogan ne ya ɗago ya sa hannu ya lakato jinin da yake gefen bakinsa ya duba. Jijjiga kai ya yi, sannan ya musu alama da hannu akan kowa ya sauke bindigarsa. Da yawansu ba su so hakan ba, amma suka sauke, saboda ba su taɓa cin karo da wanda ya kai hannunsa jikin ogan nasu ba sai yau. Ba tare da ya damu da abin da Yarima ya masa ba ya sake cewa, "Kalli can, ina so ka yi min raping ɗin waccan yarinyar ko na harbe." Bai ƙarasa ba Yarima ya kai masa wani naushin wanda ya fi na ɗazu. Wannan karan sai da ya gigita. Cikin mamaki ya ɗago ya dubi Yarima. Yanda ya gan shi kalar Larabawa, bai yi tsammanin zai yi ƙarfi haka ba. Amma ya ji naushin sosai. Ogan ya sake juya ya dubi yaransa wanda suke ji kamar su harbe Yarima. Dama kawai suke jira a ba su. Ya ce su shiga ciki su fito masa da yaran da suke cikin ɗakin nan. Ɗauko su Asim suka yi, kowanne ya jigata a cikinsu. Gabaki ɗayansu sun fita daga hayyacinsu. Da ido ya yi wa wani alama daga cikinsu, sannan ya yi pointing Abbas. Ya miƙa hannu aka miƙo masa Asim. Hankalin Yarima yana kan Asim da ya sa aka miƙa masa. Ba zato ba tsammani ya ji ƙarar bindiga. A mugun razane ya juya. Ruma wacce take gefe ta saki ƙara da wani irin kuka. Yana juyawa ya ga Abbas kwance cikin jini ko motsi baya yi. Sandarewa ya a wajen ya kasa ko motsi. Ruma wacce a idonta harsashi ya fito ya shige kan Abbas ta fasa wata iriyar ƙara. Nan take numfashinta ya fara barazanar barin jikinta yayin da idanuwanta suka fiffito waje. Yarima wanda ya kasa taɓuka komai, jikinsa ya mutu, ya tsaya a gurin kamar gunki. Idonsa yana kan Abbas wanda yake kwance cikin jini, Yayin da jinin yake gangarawa yana wanke ko'ina.
To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.